Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun cike da ƙarshen aya ta 80 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Wato faɗin Allah yatina farda. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 81, faɗin Allah madaukakin sarki: "Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza." Kuma wannan shi ne darasinmu na bakwai a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Allah madaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'il, mutanen da Allah ya aiko Annabi Isa zuwa gare su, irin abin da ya faru tun haihuwar Annabi Isa da kuma irin yadda suka kasance bayan an aiko shi, abin nufi bayan an haife shi, bayan ba su yarda da cewa shi bawan Allah ba ne kamar yadda ya gaya musu, kuma ba su bi umarnin da ya ba su ba na cewa su ma su bauta wa Allah, amma kar su riki wani a matsayin Allah kuma bayan Allah na gaskiya. Domin ya ce wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. To a madadin duk wannan, Ubangiji ya ce wattakhadhu, sai suka koma suka riki alihatan, wasu ababen bauta, min dunillahi, suka saki Allah, wai liyakunu lahum izzan, dan su samu ɗaukaka, dan su samu girma, dan su samu wata buwaya a doron ƙasa. To irin wannan sau da dama yana daga cikin rudin da shaitan yake wa ɗan adam, cewa idan ka bi abu kaza da kaza da kaza saɓanin wanda Allah ya ce, ai buƙatar ka za ta biya, ai za ka ɗaukaka, ai za ka samu mulki, ai za ka samu kaza. Wanda da wannan ne da yawa daga cikin musulmi a yau suka shiga hanyoyi na tsafi da bin bokaye da tsubbu da makamantan haka. Idan an je wajen boka ana samun biyan buƙata. Ma'ana kamar wannan yana nuna cewa kenan an inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Allah madaukakin sarki shi kadai ne mai biyan buƙata. Sawa'un buƙatar nan ta ya baka mulki ce, ta ya baka lafiya ce, ta ya baka wata ɗaukaka ce ta duniya. Wani baya ba wani ɗaukaka, wani baya ba wani mulki. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke ba da mulki. Haka ya ce man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk mai neman ɗaukaka ya sani ɗaukaka duka a hannun Allah take. Boka baya ba da ɗaukaka, boka baya ba da lafiya, boka baya ba da mulki. To da haka abin da suke yi ɗin nan kuskure ne, ɗaukar haƙƙin Allah ne a bawa wani. To amma shi Allah da yake mai haƙuri ne kuma mai istidraji, wani lokaci sai ka je wajen bokan kuma sai Allah ya biya buƙata. Ba bokan ne ya biya ba, Allah ne ya biya, amma ya ne maka talala ne. Ubangiji madaukakin sarki yana so ne ya kama ka da laifi 100%. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Ubangiji yakan yi wa mutum talala dan yayi laifi, ƙarshe kuma ya kama shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala in ya so sai ka saba masa sai ya biya maka buƙata. To amma a ruɗewar kwakwalwar ɗan adam sai ya ɗauka wannan saban ne ya kawo biyan buƙata, wannan bokan ne ya biya buƙata. Alhalin kuma ba haka ba ne, Allah ne subhanahu wataala mai biyan buƙata.
Alladhina ihtadaw huda. Na'am.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah ya ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, lalle waɗanda suka nemi shiriya a wajen Allah shi kuma zai daɗa musu shiriya, ko kuma waɗanda suka shiryu suka bi umarnin da Allah ya yi musu, to shi kuma ya yi alƙawarin zai ƙara musu shiriya a kan shiryarsu. Ma'ana idan mutum ya kasance ya yi imani ko ya musulunta, to Allah sai haɓaka imaninsa daga musulmi sai ya koma mumini. In ya kai mumini kuma daga nan sai Allah ya daɗa haɓaka imaninsa sai ya kai muhsini. To da haka dai har mutum ya je ya tadda Ubangiji ya shiga aljanna. Da haka wannan ayat ta nuna shiriya tana ƙaruwa. To a ƙa'ida duk abin da yake ƙaruwa kuma yana iya ne raguwa. Kuma yadda shiriya take ƙaruwa haka ɓata ma kuma tana ne ƙaruwa. Kuma duk yadda ɓata ta ƙaru, to shiriya ta ragu kenan. Kuma duk lokacin da shiriya ta ragu, to ɓata ta ƙaru kenan, domin da shiriya da ɓata kishiyoyin juna ne. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a ayoyi da yawa da yake nuna cewa lallai shiriya tana ƙaruwa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Alladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. To a nan kuma sai ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Ubangiji ya ce wal baqiyatu salihat, lallai wanzazzun ayyuka na ƙwarai, khairun, su ne mafi alkhairi, inda rabbika, a wajen Ubangijinka, thawaban, ta fuskar lada, wa khairun, kuma su ne mafi alkhairi, maraddan, ta fuskar makoma. Abin nufi, duk mutumin da ya tsaye wa ayyuka na ƙwarai waɗanda suke amfanar ɗan adam har bayan rayuwarsa, to lallai zai samu lada mai tarin yawa. Sannan kuma idan ya koma zuwa ga Allah bayan ya mutu kenan, zai tadda kyakkyawan sakamako a wajen Ubangiji subhanahu ta'ala imdada man huwa fi dhalalati. Bayan Allah ya yi bayanin cewa zai ƙara wa batattu bata, tunda haka suka fi so, fi ma huwa fihi, cikin abin da suke a ciki na batan, wa ziyadatuhu ala ma huwa alaihi, kuma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa cikin aikata abin da suke aikatawa na saƙo. To akhbara bi ziyadatil muhtadina hudan, nan ma sai yake ba da labari kan cewa su kuma shiryayyu su ma zai ƙara musu shiriya. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, sai ya karanto ayar da na karanta mana a baya cikin suratul Tauba: wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. To sannan Allah ya ce wal baqiyatus salihat. Baqiyatus salihat, malamai suna da maganganu da yawa akan me baqiyatus salihat. Wannan tasbihin 33, tahmidi 33, takbiri 33, waɗannan su ake kira da baqiyatus salihat. Duk wanda ya wanzu a kansu, ya dage yana yin su har Allah ya karɓi rayuwarsa, to lallai zai je ya samu kyakkyawan makoma a lahira, kuma zai samu lada mai tarin yawa. To amma wasu malaman suka ce a baqiyatu salihat su ne sunanun rawatib, salloli da ake yi na nafilfili kafin sallolin farilla, huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, kaga raka'a 12, wanda maza Allah to Allah zai gina masa gida a aljanna. Waɗansu malaman suka ce baqiyatu salihat shine sadaqatun jariya, abubuwan da mutum yake yi wanda al'umma za su daɗe suna amfana na sadaka har bayan rayuwarsa, kamar ka gina masallaci ko ka gina za su rinka shan ruwa, ko ka gina hanya, ko ka gina kwalbati a inda ake buƙata, ko ka gina gidan marayu, ko ka je ka gyara makabarta, ko ka shuka bishiyoyi a inda ake da buƙata mutane su rinka samun inuwa, ko dai dukkanin wani abu wanda yake amsa sunan sadaqatun jariya, ayyuka na alkhairi da mutum zai ci gaba da samun ladan su har bayan rasuwarsa. Domin ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam In qata'a amaluhu illa min thalath. In ɗan adam ya mutu, ayyukansa na lada suna tsayawa, ana daina bashi lada, illa min thalathin, sai abubuwa guda uku ne kaɗai zai ci gaba da samun ladansu. Abu na farko, sai Annabi ya ce ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ka koyar, ko na addini ko na rayuwa ko na sana'a, wanda har bayan rayuwarka ake ci gaba da amfana da ilimin. Ka koya wani karatu, kila Suratul Fatiha wacce da ita yake yin sallah, to har bayan rayuwarka in dai yayi sallah ya karanta wannan Fatihar, sai Allah ya baka lada. Ko shi ma ya je ya koyar, to ladan ya daɗa haɓaka. To sannan ko ka koya masa wani ilimi na zamani wanda zai samu sana'a ya dogara da kansa da shi, ko kuma ka koya masa wata sana'a wadda yake dogaro da kansa da ita, yana ciyar da iyalansa har bayan rayuwarka, yana ci gaba da yin wannan sana'ar, yana samun rufin asiri. An gane ko? To sannan abu na biyu, manzala ya ce aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma kayi tarbiyyar wani ɗa naka nagari da ka haifa, wanda bayan ka mutu shi kuma yake maka addu'a, ko kuma yake yi wa mutane ayyukan alkhairi, in yayi su ce Allah ya ji kan iyayenka. To wannan ladan kai mahaifi da kai ka haife shi kuma kai kai masa tarbiyya, sai ladan ya zo ya tadda kai kana kabarinka. To sannan sadaqatun jariya, ko kuma wata sadaka wanda ladan take ci gaba da gudana, ma'ana mutane suke ci gaba da amfana da ita har bayan rayuwarka. To yin irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin alheri ba ne, amma da yawa daga cikin mutane hankalinsu baya kai. To shine Allah yake jan hankalinmu akan haka. Wal baqiyatu salihatu, kusan wanzazzun ayyuka na alkhairi wanda har bayan rayuwar mutum zai ci gaba da cin moriyarsu, khairun, alheri ne, inda rabbik, wanda mutum zai je tara a wajen Ubangiji, wa khairu thawaban, ta fuskar lada, wa khairun maradda, kuma su suke sa mutum ya samu kyakkyawar makoma. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, waye daga cikin ku yafi son dukiyar magadansa akan dukiyarsa? Saboda da yawan mutane sun fi son su mutu su bar kuɗi a account a madadin su gina ayyukan alkhairi. To shine annabi yake tambaye sahabbai, waye fi son dukiyar magada akan tasa? Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, waye ko zai fi son dukiyar magada akan tasa? Ta shine makwancinka na ƙarshe a rayuwarka. Ko a ina ka rayu a duniya, mu ɗauka ka rayu a Ingila, ka rayu a Faransa, ka ma rayu a koma ina ne, amma dai ƙarshe wannan makabartar ita ce gidanka na ƙarshe, shine last destination ɗinka. To amma ba ma ba su kulawa, sai ka je ka tarar makabarta ta zama bola, wani lokaci shara ake zubarwa. Kai wani lokaci makabarta ta zama wajen da yara suke haurawa su yi shaye-shaye, su sha kayan maye. Kai saboda ƙeƙashewar zuciya ta kai wasu makabartun har za ka ga ana shiga da mata banza tsakanin kabari da kabari a kwanta da mace a yi fasikanci. Duk wannan yana faruwa a arewacinmu, ba kuma ya ja ba saboda ba mu ɗauki makabartu da mahimmanci mun kula da su ba, mun gyara su, mun gina su, wanda wannan kuma alkhairi ne a gare mu. Amma abin da ake so shine mutum ya yi wa kansa da kansa aikin alkhairi. Ba wai sai ka mutu ka rinka tunanin 'ya'yanka za su yi maka ba, ai in na mutu za su gina min masallaci, to in ba su gina ba fa? In na mutu ai za su biya min bashi, to in ba su biya ba fa? Kai ne asalin mai bashin, kai ya kamata ka biya wa kanka da kanka. Kai ne asalin wanda za ka ci gajiyar aikin, kai ya kamata ka yi wa kanka da kanka kafin a yi maka. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ku ciyar daga dukiyar da muka baku tun kafin mutuwa ta zo muku. Ku zo kuna magiya kuna Allah ƙara mun minti ɗaya in yi sadaka, in yi aiki na gari. Sai Allah ya ce wa lan yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan ajalin mai rai ya zo, daidai da sakan ɗaya ba a ƙara masa. Wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. To musamman ma kuma iyaye mata, sau da dama an bar su a baya. Jin namiji 10 ya sadaka kan kaji mace ɗaya ta yi sadaka. Suna da nauyin yin sadaka, sun ɗauka sadaka kamar na maza ne, sun ɗauka duk wani aikin alkhairi da ake da dukiya kawai maza ke yi. A'a, ba haka ba ne hajiya. Yadda namiji yake neman aljanna haka kike neman aljanna. Yadda Allah yake ba namiji lada cikakke in yayi aikin alheri, haka ke ma za a baki cikakke, kakki mai da kanki baya. Ubangiji ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd.
Duk wanda ya aikata aikin alkhairi, namiji da mace, Allah baya rage wa kowa lada. Ba a cewa tunda mace ce ta yi a bata rabi, ba kamar rabon gado ba ne, in namiji ne a bashi biyu, ba haka ba ne ba. Idan namiji ya yi sallah, yadda za a bashi cikakken lada na mai sallah, haka in mace ta yi za a bata cikakken lada na mai sallah. In namiji ya yi sadaka, haka za a bashi cikakken lada na mai sadaka, in dai yayi da ikhlasi. Haka in mace ta yi, haka za a bata cikakken ladanta. To kar ku yarda mata masu ƙwazo, amma dai ba a fiye samu ba. Wata macen in ta zabura ta yi ƙoƙari sai ta yi abin da kuma mazan da yawa ba za su iya ba. To da haka dai kada lokacin da ake maganar sadaka, zakka, taimakon gajiyayyu, taimakon marayu, gina masallaci, gina makaranta, haƙa rijiyar burtsatsai, kada iyaye mata su rinka ɗauka ai wannan maza ya shafa. A'a, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kamula minar rijali kathir, da yawan maza sun ciri tuta, da yawan maza sun samu lambar yabo, sun yi ayyukan alkhairi da yawa, amma walam yakmul minan nisa, kaɗan ne daga cikin mata suka samu wannan. Sai manzo Allah ya ce sai irin suna na Khadija, irin suna na Maryam, irin suna na Asiya, irin suna na Aisha. To ya kamata mata irin na wannan lokaci su ma su koyi da irin wa'ancan mata magabata. Allah ya sa a dace. Sai Allah ya ce
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ya ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina, shin yanzu baka ganin wanda ya kafirce wa ayoyinmu? Wakala kuma duk da haka yake cewa la'uta yanna, wallahi sai an bani malan dukiya wa waladan da 'ya'ya. Mana yana daga cikin ɗabi'un kafirai, suna saba wa Allah kuma suna yi wa Allah alwashi. Mutum yana kafircewa Allah, yana saba wa Allah, kuma yana wallahi sai Allah ya yi min. To wannan alama ce ta raini, alama ce ta rashin kunya. Allah ba a yi masa haka. Shi Allah ana samun abin wajensa ne ta hanyar yi masa biyayya. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus nafasa fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastawfiya rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa alamu anna ma 'inda Allah la yunalu bil haram. Malaika Jibril ya zo yayi mun rada, ya ce mun ba wata rai da za ta mutu sai ta cika kwanakin da aka ɗiba mata a duniya, kuma sai ta karɓi dukkanin arzikin da Allah ya tanadan mata za ta samu a duniya. Ba wani ɗan adam da yake mutuwa ya bar arzikinsa, ba wani ɗan adam da yake mutuwa kwanakinsa ba su kai ba, a'a. To shine sai manzo Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata a wajen neman arziki, kar ku rinka yin ciwa-ciwa ko hayaniya ko yaki haram yaki halal ko 419 ko yahu yahu, a'a. Wa alamu, ku sani annama inda Allah, arzikin Allah la yunalu bil harami, ba a samun sa ta haram. Ba sai ka saba wa Allah za ka yi kuɗi ba, kana cikin biyayya ga Allah arzikinka zai zo ya same ka. To amma za ka ga akwai da yawan mutanen da suka canfa sai an saki hanya ake arziki, har za ka ji suna cewa sai an tsokani Allah buƙata za ta biya. Ƙila sai yana shan jini, sai yana secret society, ƙila sai yana damfara, ƙila sai yana kaza, shi a tunaninsa sannan da haka zai samu kuɗi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ɗabi'a irin tasu, kai mamakin hali irin nasu, kai mamakin tunani irin nasu, da shedan ya riya musu cewa wai sai suna saba wa Allah za su samu kuɗi, sai suna saba wa Allah in 'yan siyasa ne sannan za a ci zaɓe, sai ana bin bokaye, sai ana kaza, sai ana kaza, sannan za a samu ɗaukakar duniya. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala kamar yana nuna mana cewa ba haka ba ne. Saɓon Allah baya sa ka samu kuɗi. In kuma kaga kana saɓa wa Allah ka samu kuɗi, to istidraji yake maka, ma'ana ta lalame kamar sake. Wa umli lahum inna kaidi matin. To haka nan saɓon Allah baya sa ka samu haihuwa. Idan mace ce ta rasa haihuwa ko namiji ya rasa haihuwa, kar a je wajen boka. Boka baya ba da ɗa, Allah ne ke ba da ɗa. Kuma Allah ya hana ki haihuwa ba wai baya son ki ba ne ba.
Ko ya hana ka haihuwa ba wai baya son ka ba ne ba. Domin in ka fassara haka, ka ɗauka haka ne, to kamar kana cewa annaba akwai wanda Allah baya so, tunda a cikinsu akwai wanda Allah bai ba su haihuwa ba da farko, amma daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu ya ba su. Saboda me? Saboda sun bi hanyar da ta dace wajen nema. To abin da ake so kai ma in Allah ya jarabce ka da irin wannan, kana neman haihuwa baka samu ba, kana neman kuɗi baka samu ba, to sai ka dawo ka bi hanyar da Allah ya ce. Manzo Allah ya ce sau da dama abin da yake sa kuke rasa wani abu zunubin ku ne. Gaske to duk abin da kuka roki Allah sai ya baku. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ko gaibu ba, sannan kuma Allah bai masa alkawari ba, kawai tsabar ganganci ne. Sai Ubangiji ya ce sanaktubu ma yaqulu, da sannan za mu rubuta duk abin da yake faɗa ɗin. Kuntu rajulan qainan, na kasance ni mutum ne mai sana'ar ƙira, ƙira ta baƙin ƙarfe, ma'ana maƙerin babbaƙu kenan. Wa kana li 'ala al-As ibn Wa'il dainun, to sai zama ina bin Asu dan Wa'ilu, ɗaya daga cikin kafiran Makka, ina bin sa bashi. Fa ataituhu ataqadahu minhu, sai naje ina neman ya biya ni bashi na. Fa qala, sai ce da ni, la wallahi, na rantse da Allah ba zan biya ka ba, la aqdika hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba zan biya ka bashin ka ba sai ka yi ridda, sai ka kafirce wa Muhammadu, ka bar addinin sa. Khabbabu ya ce fa qultu, sai nace da shi, wallahi la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta thumma tub'atha. Yace As ibn Wa'il din ya ce fa inni idza mutu thumma bu'istu, to ai ni ko na mutun na tashin, ji'itani wali thamma malu wa waladun, kuma in na sake dawowa zaka sake ganin ina da kuɗi, to kuma idan hakan ta faru ka zo min, fa ataituka, zan biya ka bashin ka a wannan lokacin. Ma'ana yana cin alwashin kure ne ƙwarai da gaske. Na farko akwai shishigi wajen faɗar abin da ba haka ba ko abin da mutum bai sani ba. Kafircewa Allah kuma ya rinka cika baki cewa shi sai Allah ya masa kaza, shi sai Allah ya masa kaza. To kuma wannan ɗabi'ar duk da cewa asali don an je lahira ko Allah ya ce zaka shiga aljanna sai sun yi zanga-zanga. Kaga wannan me bambancin? Duk ɗaya ne, kawai masu faɗan ne suka bambanta, amma magana duk ɗaya ce. To da haka Ubangiji ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Ubangiji ya ce wa narithuhu ma yaqulu, za mu tattara masa duk abin da ya faɗa na muya. Ma'ana ai bai tsinkayi gaibu ba. Abin nufi kenan baya yiwa mutum ya san me zai faru gobe ta duniya ko gobe ta lahira sai in yana da ilimin gaibu. To shi ko ilimin gaibu ba mai shi sai Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah kadai shine masanin gaibu. Wa yunazzilu al-ghaitha, shi yake saukar da ruwan sama, kuma ya san adadin ruwan da yake saukarwa, kuma ya san inda duk ruwan yake shiga idan ya sauka. Wa ya'lamu ma fil arhami, kuma Allah shi kadai ne ya san abin da ke cikin mahaifan mata lokacin da suka ɗauki ciki a farko farko, lokacin da cikin bai kai a yi sikanin ba, to Allah shi kadai ya san me ke cikin a lokacin. Domin ciki idan ya girma ya kai wani Munzali, ya kai wani limit, to a lokacin ne likitoci suke iya sani, su kuma suna sani ne ta hanyar na'ura. Amma shi ku Allah tun ranar da cikin ya shiga jikin mace, Ubangiji ya san menene. Idan mace ce ya sani, in namiji ne ya sani, in zai rayu ya sani, in ba zai rayu ba ma ya sani. Da haka shi Allah iliminsa ya bambanta da na wanda ba shi ba. Shine wa ya'lamu ma fil arham, yana sane da abin da ke cikin mahaifa tun bai zama mutum ba. Ubangiji madaukakin sarki ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta tarar gobe kiyama ko me zai faru gobe ta duniya za ka mutu. Domin sau da dama akan haife ka a waje, ka rayu a wajen, amma ajali kuma sai canja ka, sai kai ka wani waje, kana zuwa can sai ka mutu. To ashe duk wannan ilimi ne da Allah madaukakin sarki kadai ke da shi, banda shi babu mai shi subhanahu wata'ala. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi a wani lafazin na Imam al-Bukhari, hadisin dai shi wancan sahabi Khabbab ibn al-Aratti.
Yake cewa kuntu qainan bi Makkata fa amiltu lil As ibn Wa'il sayfan fajitu ataqadahu fa dhakara al hadith. Na kasance mai sana'ar kira ta babbaku, sai ne wa Asu dan Wa'ilu takobi, sai na zo ina neman ya biya ni kuɗi na, da aka sai abin da ya faru ya faru, kamar yadda ruwaya ta gabata. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa namuddu lahu min al'azabi maddan, ko da ya ce kalla kai kalla harfu rada'in lima qablahu, kalla tana nufin ahir, domin harafi ne da ake amfani da shi wajen tsawatarwa dangane da maganar da ta gabata. To sannan da Allah ya ce wa namuddu lahu min al'azabi maddan, ay fi daril akhirati ala qawlihi dhalika wa kufrihi billahi fid dunya, za mu ƙara masa azaba in an je lahira bisa ga wannan magana da ya faɗa da kuma kafircewa Allah da ya yi a duniya. To sannan ya ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina fardan, za mu tattara masa duk abin da ya aikata har maganganunsa a ranar lahira, kuma zai zo mana shi kaɗai. To wannan ayat tana daga cikin dalilan da suke nuna mutum za a yi masa hisabi har akan maganganunsa, ba wai sai ayyukansa ba. Magana ma da kake gani, duk maganar da kake yi Allah yana rubutawa, mala'iku suna rubutawa, kuma za a yi maka hisabi a kai. Ibn atid, ba wata magana da ɗan adam zai faɗa face mala'iku suna rubuta mana. To hatta sahabbai wasu daga ciki da farko ba su fahimci cewa a hisabin lahira har da maganganu ba, sun ɗauka kawai sai aiki. To shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Mu'azu dan Jabal bayani akan abubuwa wanda ya kamata mutum yayi na alkhairi, was-sadaqatu burhanun was-salatu nurun wa kaza wa kaza. A ƙarshe sai manzo Allah ya ce afala adulluka ala malaki zalika kullihi, kana so in nuna maka abin da in ka kiyaye shi ka mallaki duk waɗannan ayyukan na alkhairi, ma'ana in ka yi su zaka ci moriyarsu. Domin sau da dama mutum sai ya daɗe yana aikin alheri, kalma ɗaya da zai yi ta magana sai ta rusa masa duk ayyukan da ya yi, ya zama bai amfana da kake faɗa. To sai Mu'adh ya ce ya Rasulallah, a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi, ya ma'aikin Allah, yanzu hatta maganganun da muke yi za a kama mu da laifin? Idan mutum ya magana Allah yana rubutawa kuma za a yi masa hisabi a kanta ba. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangiji ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne muke rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu, sawa'an na magana ne ko na aiki, wa wacce za ta jawo masa yardar Allah, a sanadiyyarta sai Allah ya sa shi a aljanna. Kuma haka sau da dama mutum sai faɗi kalma ɗaya da za ta jawo masa fushin Allah, sanadiyyarta sai Allah ya sa shi a wuta ya shekara 70 ba a kula shi ba. Shine Bahaushe ya ce kaɗai. An gane ko? Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, gashi kun zo mana ɗaiɗaiku irin yadda muka halicce ku a karan farko. Allah ya ce bal za'amtum allan naj'ala lakum mawqunu lahum izzan, wai dan su samu ɗaukaka. Sai wanda Allah ya ɗaukaka wannan shine maɗaukaki, wanda kuma Allah bai ɗaukaka shi ba ba inda zai samu ɗaukaka. Ubangiji maɗaukakin sarki ce sayakfuruna bi ibadatihim, lallai su waɗannan gumaka da suka riƙa ko bokaye ko iyayen gida na rayuwa dan su ɗaukaka su ko dan su yadda da su koma bayan Allah, to da sannu za su kafirce musu, ma'ana za su yi musu tawaye, za su barranta da su a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin idan Allah ya tashi alkiyama za a zo da bokaye da masu biye wa bokaye, za a zo da gumaka da masu bautar gumaka, za a zo da duk wanda kake jin shi yake yi ma abin da ba mai yi sai Allah, kuma kake nema a wajensa ka bar Allah, to za a zo da kai. Kai ne kake ɗaukakawa ne? Domin ya ce kai kake ɗaukakawa, to da gasken kai ka ɗaukaka shi? Da haka a wannan lokacin zai ce ya Allah ka sani ba ni ba shi, ni ba ni na sa shi ba. Shine ma'anar sayakfuruna bi ibadatihim. Kamar yadda Allah ya ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In an tashi alkiyama an tattara mutane, to shugabannin bata za su zame wa mabiyansu makiya, za su yi musu tawaye, za su barranta da su a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce inna mattakattum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati Yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. A ranar lahira zaka ga shugabanni na bata da mabiyansu ana tofin alatsi ne, ana tsineneniya a gaban Allah. Yana ai ba ni na saka ba, shi kuma yana to ai kai na bi. Din aduwwun illa almuttaqin. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan ne cewa bautar da suka yi musu a yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Ma'ana duk wanda ka bi shi kamar Allah, to ko da a duniya akwai ƙauna da soyayya, ko kuma shi ya sa ka yake jagoranta ka wajen wani aiki na saɓo kake biye masa kana jin daɗi, to wannan soyayyar watan wata rana sai ta zama ƙiyayya tsakanin kai da shi. Sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين.
Martarsa da kyawawan aiki kuma suna sanya masa ƙarfin gwiwa idan zai yi. To duk wanda kuma ya ƙi bin shari'a, ya bi ɓata, ya bi son zuciya, to shi kuma Allah sai ya bar shi da shaiɗanu, sai su ma su rinka ingiza ƙeyarsa, su rinka ziga shi, su rinka sa masa ƙarfin gwiwa. Abin nufi shi dai Allah duk abin da bawa ya zaɓa yake so to yana taimakonsa, to Allah zai sauƙaƙa masa ita. Duk kuma wanda ya zaɓi hanyar ɓata, to Allah Maɗaukakin sarki zai bar shi da wannan ɓatar, sannan kuma zai bar shi da shaiɗanun su kuma su ci gaba da fusgarsa. Kala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha ya ce daga Abdullahi dan Abbas ya ce tughwihim igwa'an, shaidanu suke ruɗan mutane matuƙar ruɗa. Da Allah ya ce ta'uzzuhum azzan, suna fusgar su fusga, abin nufi suna ruɗar da su matuƙar ruɗarwa. Wa qala al-Awfi, Imam al-Awfi ya faɗa shi ma dai daga Abdullahi dan Abbas ya ce tuharriduhum ala Muhammadin wa ashabihi, cikin batarwar da suke musu suna zabura su matuƙar zabura zuwa ga ayyukan saƙo. Duk mutumin da kaga yana zabura, yana sauri, yana hanzari wajen ya je ya saƙo, to shaidanu ke sa shi. Ubangiji kuma shi ya ba wa shaidani ikon su yi haka, domin babu wani wanda yake iya yin wani abu in ba da yardar Allah ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To shine Allah ya ce fala ta'jal alaihim, kakkai musu gaggawa, ma'ana bi su a sannu a sannu, kar ko kaga sun mutu. Abin nufi duk lokacin da wani yake aikata saɓo, sau da dama za ka ga kai kana Allah Allah wannan mutumin ma ya mutu, Allah Allah kake ma Allah ya halakar da shi. To Allah ya ce a'a, kar ka yi masa gaggawa, bi shi a sannu. Idan Allah ya kaddara rabon akan batan zai mutu, to ba makawa sai ya mutu akan batar. Da haka yi masa fatan ya mutu yanzu ma duk bai da amfani. Idan kuma Allah bai kaddara, to da haka dai fala ta'jal alaihim, kada kai musu gaggawa, bi su a sannu a sannu. Ibn Kasir ya ce ai la ta'jal ya Muhammad ala haula'i fi wuqu'il azabi bihim, kar kai musu addu'a ta gaggawa ya kai wannan fiyayyen annabi dan azaba ta sauka akan su. A'a, Ubangiji ya ce inna ma na'uddu lahum addan, hakika muna tara su ne matuƙar tarawa, ma'ana duk abin da suke na ayyukan zunubi muna tattara musu kayan su, kuma so muke su tara da yawa dan su je su azaba mai tarin yawa. Da haka Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka ɗauka cewa Allah ya rabkana ne ga biran abin yana aikata sabo kuma Allah ya yi masa tsawon rai, yana aikata sabo kuma Allah yana ta bashi abin da yake so a duniya, ga lafiyar jiki, ga wadata, ga yawan 'ya'ya. To ila azabin ghaliz. Imam Suddi ya ce inna ma na'uddu lahum addan ay as-sinina wash-shuhura wal ayyama was-sa'at, muna tara musu ne matuƙar tarawa, tsawon shekaru, tsawon watanni, tsawon kwanaki da tsawon awoyi. Da haka muna tara su, duk abin da suke yi muna tarawa da yawa don su zo su samu azaba da sakamako mai gwabi. Sai Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina, shine Allah ya ce fa zalika yawma idhin yawmun asirun 'alal kafirin ghayr yasir. Rana to amma a wajen mai imani ita ce ranar da tafi kowace rana farin ciki a gare shi, kuma ita ce ranar da tafi kowace rana karamci da zai gani a rayuwarsa. Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an awliya'ihi almuttaqin.
Ubangiji mai girma da buwaya yana ba da labari game da waliyansa masu tsoron Allah, allazina khafuhu fid darid dunya, wanda suka ji tsoron Allah kuma suka kiyaye dokokin Allah a rayuwarsu ta duniya. Ibn Kasir ya ce wal wafdu, abin da kalmar wafdu take nufi, humul qadimuna rukubanan, su ne masu tahowa akan abin hawa ba akan kafafuwansu ba. Sai a larabci daga alwafdu ne, wal wafdu shine alqadimu da za su yi su muminai a wannan rana bayan sun fito daga kaburbura, ala najaiba min nurin, bisa ga kyawawan ababen hawa na haske, min marakibid daril akhirati, irin ababen hawa na lahira ba na duniya ba, ba wai abin hawa irin na duniya ba, kace mota ko kace doki ko kace a'a, ba wannan ba, irin abin hawa na lahira. Ibn Kasir ya ce wahum qadimuna ala khairi mawfudin ilaihi, kuma za su tunkaro zuwa ga fiyayyen wanda ake tunkarowa zuwa gare shi, shine Allah. Ila ɗari karamatihi, za su je gidan karamcin Allah shine aljanna, wa ridwanihi, kuma za su samu yaddar Allah. Sai ya ce wa ammal mujrimuna, su ko kafar ga kishirwa ta dame su. Qala hu Ata, wannan magana Ata dan Abu Rabahin ya faɗa, wa Ibn Abbas da Abdullahi dan Abbas, wa Mujahid da Mujahid. Wal ya ce yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wabdan, haka wa hassana wajhaka, kawai dai Allah ya kyautata kanshinka, gashi kana kanshi mai daɗi, kuma ya kyautata fuskarka, gashi kana da kyakkyawar kama, amma ban gane ka ba. Fa yaqulu, sai wannan halitta, to kamar ni ne na yi ta hawanka a duniya, da haka fa.